A har kullum dai ana ci gaba da ƙulle-ƙulle wa ɗaukacin al'ummar musulmi, amma dai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana warwarewa. Abubuwa guda biyu da za mu tattauna a kansu, duka kuma sharri ne ake ƙoƙarin ƙulla musu, to amma dai Allah yana tsallakar da yankin mu na arewacin Najeriya. Bidiyo na farko da za mu yi magana a kansa, wannan bidiyo ne wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, aka ga wasu daga cikin 'yan ƙungiyar IPOB sun sargafe wato ainihin makamai, sannan kuma sun lulluɓe fuskokinsu, suna cewa ni ne wane, ni ne wane, suna ambaton sunan musulmai, suna cewa su ne musulmai, su ne wane, kuma za su ɗauki mataki, kuma za su yi kaza, za su yi kaza, suna faɗin dai maganganu marasa daɗi akan cewa za su wato ainihin aikata abubuwan da ba daidai ba na ta'addanci. Wannan shine gaba ta farko. Gaba ta gaba kuma shine bidiyo da ya karaɗe shafukan, hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta da wani gidan jarida na Turai da ya wallafa, wanda wato ɗaya daga cikin masu bayyana abubuwa shi ma a kafafen sada zumunta da ake cewa Datti Assalafiy ya wallafa wani magana wanda yake cewa wata kafar yaɗa labarai na Turai wato CBN News ta wato ɗauko hoto na gawarwaki na musulmai da aka yi wato ainihin sallan jana'iza, ta ce wai gawarwakin Kiristoci ne guda 25 wanda musulmai suka kashe su a Najeriya. Haka zalika suka ci gaba da cewa ku duba ku gani, wato shi ya ci gaba da cewa ku duba ku gani dai yadda Allah ya kama su, hoton na gawarwakin wato musulmai ne suka wato ɗauka suka yi posting da shi, suka ce wai Kiristoci ne, amma a haka aka wato samu waɗanda zuciyarsu ta cika da baƙin wato duhun ƙiyayyar musulmi suka aminta da wannan labari. Ya ci gaba da cewa ya kamata wato abokan zamanmu Kiristoci musamman na arewacin Najeriya su dawo cikin hayyacinsu, su fahimci cewa su wato ake haɗawa da mu, a so ake haɗa mu da su yaƙi na addini domin a rusa yankinmu na da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Ya ci gaba da cewa kuma wato maƙiyan da suka tsara waɗannan abubuwa da sharuɗoɗi da sharrori da wato kwangila ne kamar suka ɗauko aka ba su, wallahi ku daina wato ainihin mai da hankali a kansu, ku ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin kun ƙaryata waɗannan abubuwa da ake yaɗawa, ba wanda yake ƙarya ne da sharri, suna turowa ne domin a wato hassala zukata da kuma yaɗa farfaganda na wasu daga cikin Kiristoci. Ya ci gaba da cewa na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, 'yancin yin addini da Kiristocin Arewa suke da shi a yankin Arewa ya fi wanda suke da samu a kudancin Najeriya. Kiristocin Arewa har sun wato fi musulman samun 'yancin yin addini. Kisan da aka yi a Arewa ba shi da wata alaƙa da bambancin addini, Musulunci ko Kiristanci ko wani abu makamantan haka. Wannan shine abin da shi Datti Assalafiy ya wallafa a shafinsa na Facebook. To kamar yadda muka sani dama abubuwan da ke faruwa shine mun sani irin yadda ake ci gaba da ƙoƙarin ganin yadda za a yi, kamar yadda na ce na ga wani bidiyo shi ma. Wannan bidiyon yana ɗauke da wasu daga cikin mayaƙan IPOB ne, wanda na san wasu ƙila sun kalli wannan bidiyon. Da ka ji muryarsu ma fa ka san fa ba Hausawa ba ne, ba kuma Fulani ba ne. Amma saboda tsabar ƙarya wai mu ne Fulani, mu ne wane, sunana wane, sun yi a wani daji. Za mu aikata kaza, za mu aikata kaza, suna faɗin wasu abubuwa da za su aikata na ba daidai ba. Duka waɗannan dai abubuwa ne da ya shafi wato ainihin wato ƙoƙari ko kuma yunƙuri na yadda za a yi assasa wasu wato shubuhohi da zai tunzura zukata na Kiristocin Najeriya, wanda alhamdulillahi da yawa daga cikin Kiristocin ma ba sa mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan. Ba na ga da yawa daga cikinsu ma wasunsu ma suna fitowa suna ƙaryatawa, suna kuma nuna rashin jin daɗin wannan al'amari, suna kuma cewa wannan lamari na matsalar tsaro abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Na ma ga wata ta fito ta yi bayani ta ce waɗannan abubuwan duk da yake faruwa abu ne wanda ya shafi kowa, za a iya samu a ciki. Ta ce ta faɗi wannan maganar tun a baya, cikin ikon Allah sai gashi an kama ɗaya daga cikin fastoci, rabaran fada a cikin Kirista, ya wato ainihin ɗauki nauyin makamai, miyagun makamai yana badawa da cewa aka yi hari kuma wajen Kirista ɗin. To ka ga wannan kamar mu ne a cikin musulmai, za ka samu akwai manya-manya a cikinmu wanda suke cikin wannan harka, waɗanda kuma suke aikata abin ƙananan ma za ka samu duka namu ne, kuma dai mu suke kawo ma hari. Wannan shine abin da ke faruwa cikin kowane ɓangare za ka iya samu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa, hakan zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.